الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا شاد قوة الربيع الثاني، hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara 2024, a wannan masallaci na Abu Ubaida inda muke gabatar da karatu cikin littafin al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqd. A wanda shine majalisi na 24 ga wanda suke da littafi a hannunsu. Sannan a duba shafi na 88, nan za mu ainihin wato tashi ga wanda suke da littafi a hannunsu. An ga gurin shafi na 87. An ga gurin? To in ba a manta ba, a inda muka tsaya yayin da malam yake cewa walamma akthara alaihi alqawm min tilka alkutub, yana so ya nuna muku yaudarar da 'yan shi'a tun a da. Shi yasa nake ta mamaki, wato kamar hadisar da ta faru a nan ƙasar da mutane ba su karanta tarihi ba sai suka yi ta mamaki, sai ya zama bakon a wasan da ya faru, shine kashe Malam Jafar a masallaci yana sallah. Ko? Wanda kaga Dr. Sani da yazo yana magana cikin waƙensa abinda yake cewa qatalu amiral mu'minina musalliyan waqta sabihati qissatun tatakarraru. An kashe Sayyidina Umar yana sallah, aka zaka kashe Malam Jafar, tarihi ne ke maimaita kansa. To rashin sanin waccan waƙi'ar shi yasa da ta faru a nan ƙasar sai zama baƙo ga wasu. To kazalika abin da ke faruwa yanzu a duniyar musulunci, rashin sanin tarihi a jiya shi yasa suke ganin kamar 'yan shi'a ba za su iya yin haka ba. Amma wanda ya san tarihin musulunci a jiya, ya san waye 'yan shi'a, ba zai yi mamaki ba don sun yi haka a yanzu. To shine malam yake cewa walamma akthara alaihi alqawm, yayin da mutane suka yawaita ga al-Imam Husaini min tilkal kutub, daga wa'ancan littattafan, war rasail da wasiqu, ba'atha ilaihim Ibnu ammihi, sai ya tura dan amminsa shine Muslim bin Aqil, wanda mu kun san Ahlus sunna a gurin mu hatta iyalan Aqil ɗin nan suna cikin Ahlul Bait ko. Wannan dalilin yasa kuka ga kafin ma al-Imam Husaini ya fara mutuwa fa Muslim bin Aqil shi ya fara mutuwa ba. Amma in ba a munasaba ba, ba yadda za a yi kaji waɗan shiya ya ambatan maka wani Muslim bin Aqil, ba za ka taɓa ji ba. Liyastaqli adan ya leƙu amra shi'ati, al'amarin shi'a min ahlil Kufa, na mutanen Kufa. Wa haka zata shi'atu, in shi'a suka fara ya tawafadu, suna zuwa jama'a jama'a, wa taktalifu ila muslimin, wato a jama'ar da kai ka ce kaman har sassaɓawa ma suke saboda yawan su zuwa Muslim bin Aqil, yubayi'unahu, suna masa mubaya'a, hatta ma'anna li halihim wa amri, har sai da ya natsu da halinsu da al'amarinsu, ya ɗauka cewa da gaske ne. Fa kataba ila al-Husayn, daga nan ne Muslim bin Aqil da ya ga yawan mutanen da suke zuwa a matsayinsa na wakilin al-Imam Husaini, dama ga littattafai ga wasiƙu sun aika mai, sun ce ma al-Imam Husaini ya zo, sun masa mubaya'a. Shi kuma kafin ya zo ya turo Muslim bin Aqil, je je a karan farko irin yadda ya ga an karɓe shi, wannan ta ba Muslim bin Aqil dama in rubuto Ila al-Husaini, zuwa ga al-Imam Husaini, yukhbiruhu, yana bashi labari, bi bai'atin nasi lahu, da yadda mutane suka yi masa mubaya'a. Wa yad'uhu, yana kiran al-Imam Husaini bil qudumi, cewa ya taho, yana ganin fa babu matsala. Wannan ya zo cikin Tarihu Dabari, mujalladi na 3, shafi na 353 da 379. Al'amru alladhi hamala al-Husaina, al'amarin da ya ɗauki al-Imam Husain, an yuqarrira al-masira, ya tabbata, allati wajjaha ilayhi al-mukhlisuna, wanda mutane masu ikhlasi suka fuskantar zuwa ga al-Imam Husaini cewa kada ya je, min ahlil imani wal Islami, ma'abuta imani da musulunci, ka Abdullahi bin Abbas. Sanda al-Imam Husaini ya tashi ya ce zai tafi Iraki, bayan Muslim bin Aqil ya aiko ba zai gado ba saboda ƙani ne, amma Abbas zai gado saboda uba ne. To Abbas ɗin nan, ɗansa Abdullahi ɗan Abbas, kaga ɗan uwa ne ga al-Imam Husaini ko? To da zai fita ya tafi Iraƙin nan, sai da ya ce masa kada ya je. Abdullahi ɗan Umar yi masa nasiha, ice kada ya je, wa ghairihi ma, da wasansu, bi adamin zihabi, cewa kada ya je. Kudun baramba na biyu a ƙasa, Min Hajji Sunnatun Nabawiyya, mujalladi na 2, shafi na 92. Wa mimman nasahahu, daga cikin wanda suka yi ma al-Imam Husaini nasiha bi adamin masir aidan, cewa kada ya tafi, Abdullahi bin Amru bin al-As, akwai Abdullahi dan Amru dan As, wa Abu Sa'id al-Khudri, akwai Abu Sa'id al-Khudri, wa Abdullahi bin Zubair. Abdullahi dan Zubair ɗin nan aboki ne na al-Imam Husaini, amma da zai tafi, saboda shi Abdullahi bin Zubair da musulmi suka hijira suka je Madina, shine dan da aka fara haifa a Madina. Wa akul Husain, da ɗan uwan al-Imam Husaini min abihi, ta fuskar uba, shine Muhammad bin Hanafiya, yace masa kada i tafi. Sannan wa Abubakar bin Abdurrahman bin al-Haris al-Makhzumi da wannan. Sannan wa Abdullahi bin Jafar bin Abi Talib, da Abdullahi dan Jafar, Jafar yayin Sayyidina Ali, to yana da ɗan Jafar ɗin kenan, kaga da ɗan Ali da ɗan Jafar, ɗan wa da ɗan ƙani. To sai da yamma al-Imam Husaini nasiha cewa kada ya je. Wal Farazdaq ash-sha'ir al-ma'ruf, da Farazdaq, wa Abdullahi bin Muti, da Abdullahi bin Muti alladhi qala lahu, wanda yace masa fa iyyaka an taqraba al-Kufa, ko an tuqarriba al-Kufa, ina maka kashedi kaka kusanci Kufa, fa innaha baldatun mash'uma, domin gari ne da take da shu'umci, biha qutila abuka, a can aka kashe babanka, wa khudila akuka, a can aka tabar da ɗan uwanka, wa ghairuhum, da wasansu, minan nasihina, cikin masu nasiha suka ce kada ya je. Can sama sai malin ya ce li'annahum qawmu gadarin, domin abin da yasa wa'annan mutanen suka ce kada al-Imam Husaini ya je, sanin da suka yi wa 'yan shi a wajen ƙwarewa akan yaudara. To yanzu dan Allah, wanda ya gayyaci ɗan manzan Allah aka yaudare shi da shi, kai yanzu kai kana da aminci ba za a haɗa kai da shi a yaudare ka ba? Eh, ɗan manzan Allah fa, ku ce wa mutum ya zo, ku rubuta mai wasiƙu, ya tura ɗan saƙo, ku ce ba matsala, ya taso ya taho. Wai kuma yanzu ana ta wai sai ka ji mutum ya hau yana cewa to ai ko ba komai ai gara matakin da to ai gara wanda ma tun farko ya ce bai tare da kai, ka san baka wahala ba, baka jiran taimakonsa, da wanda zai ce maka zo in taimaka maka, kana tsammanin nan mafaka take, sai ka zo ashe kuma ta hannun shi aka shirya kashe ka ba. Abinda suka ma Isma'ila Haniya kenan, har yau sun kasa ba da amsa. Ya aka yi Isma'ila Haniya yana shugaban Hamas a gayyace shi ya je Iran, a cikin Iran kuma aka kashe shi? To in a ƙasarsu ya kasa samun aminci, dama ina zai samu aminci? To babu. Eh, to akwai wa masu hasashe, wai na mamaki, wai sai ga mutum yana cewa wai ba mu san siyasar duniya ba. Ai na ga wani makakken dan Shi'a a Katsina, wani makakken dan Shi'a a Katsina, ya bari tukunna abubuwa su zo su mun sauƙi, kwanan nan zan zo zan fara makarsa maka ta karatu wallahi. Wai yana cewa wai su Dr. Sani wai malamai ne na ɗahara da tsarki. Abinda ba su gane ba, ita sanin siyasar duniya fa a matsala ce da ko kafiri ma na iya saninta.
Shi kuma ilimi, idan ka cire ilimin da annabawa ke zuwa da shi, na faɗa na ce duk ilimin da za ka ɗauko, ɗauko ilimin sai ka ga wata dabba ita ce malamin ka ilimin, ɗauko shi. Ashe kenan koyawa mutane alwala da tsarki da ibada a matsayin ilimin da annabawa suke zuwa da shi daga gurin Allah ba ilimin suka ba ne. Shi wannan ba za ka iya sanin su ba sai ta fuskar wahayi za ka san shi. Shi kuma wannan ababen na shirme na abin da ya shafi siyasar duniya, yanzu alhuda-huda da ya zo ya ce wa Annabi Sulaimanu da ya ce faƙala maliya la ara alhuda-huda am kana min al-ga'ibin law a'adibannahu adaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Allah sai ya ce fa makatha ghayra ba'idin, da ya zauna kusa da Annabi Sulaimanu ce a hatta bima lam tuhitu bihi, na san abin da kai baka sani ba. Da Allah da ya ce ya san abin da Annabi Sulaimanu bai sani ba, wannan sai ta sa ya samu wata daraja wacce ta fita Annabi Sulaimanu. Abin da ya sani wanda Annabi Sulaimanu bai sani ba yana da alaka da wahayi ko wani labari ne na duniya. To me zai cuci malami dan wani ya san wani labari na duniya malamin bai sani ba ya zo ya sanar da shi? In ko kana ganin irin wannan wata kima ce dan wani ya sani wani bai sani ba dan yana malami, to ai Annabi Sulaiman shi ya kamata ka fara karyawa ai. Tun daga tsuntsu ya zo ya ce a hattu bi malam tuhitu bihi, ni na san abin da kai baka sani ba, na zo maka da labari daga garin Saba a kaza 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 kaza. Duk ilimin da wani zai zo ya tutiya da shi, na rantse maka da Allah in ba ilimin da annabawa ke zuwa da shi ba, ɗauko ilimin faɗe shi, wallahi sai ka ga dabba ta fi ɗan adam ilimi akan wannan abu. Shi nashi sai ya koya, nata ba sai ta koya ba. Jibilli ne, ɗabi'a ne, haka Allah ya yi ta da shi. Ke yasa na ce yanzu duk daktocin da ke zuwa jami'a, mutum ya digiri ya zama profesa a harkar veterinarian, dabbobi, da Allah shi ya koyi karatu daga gurinsu ko su suka koya mai karatu? Eh, da Allah wa ya koyi karatu gurin wani? Shi ya koyi karatu a gurinsu. Ba abin da dabbobi suka koya a gurin shi, shi ya koyi karatu a gurinsu. Eh, kaga mutum ya tafi ya ji ya zauna yana ta bibiyar kifaye, sai ya dawo a ce maka ai ƙwararre ne kan sanin harkar kifaye, ya san nau'in kifi kaza, ya san kaza, ya san kaza. Lala kifayen shi ya koyi karatu ya san wani abu dangane da kifayen, ko kifayen ne suka san wani abu dangane da shi? Shi ya koya mana. Ba abin da kifaye suka koya a gurin shi. Me za su koya a gurin shi? Ka gani? Wadda ka daina tutawa ne ya san siyasar duniya. A in malami bai sani ba, a zo a sanar da shi, ka ba shi labari. Ba shi ke nuna cewa wai darajar shi za ta dago. To wai da wannan ne yake ganin bari ya kamata ya rusa su Dr. Sani, tare da cewa ma duk mutumin da ke bibiya ba Dr. Sani ba ko ɗansa Abraman, ka san cewa ya san siyasar duniya. Eh, maganar banza malam. To shi wannan rafidin zan dawo makarsa kwanan nan wallahi. Yawa, wannan zan dawo makarsa kwanan nan. Saboda haka mutane ana yaudarar mutane. Ana dama na sha faɗa muku na ce ɗaya daga cikin wannan shine a nuna wa duniya cewa gaba ɗaya ba wata ƙasa mai san addini mai ƙoƙari sai Iran. Ko munafuntan mutane take. Yanzu ina ganin tsakanin shekarun da cikin satin nan da kara kai hari ya cika shekara ɗaya da kai hari a Falasɗinu. Iran tana kallo fa ana makar mutanen Falasɗinu. Ashe da Allah ba tuntuni ya kamata ta tashi ta shiga rigimar ba kafin a kai ma Hassan Nasrallah hari? Ai tun kafin da ta tashi ta shiga rigimar, tunda an ce ita take da gaske ko duk ragowa an ce mutanen banza ne, munafukai ne, to sai ta shiga rigimar kafin me? Kafin a kai ga kai ma Hassan Nasrallah farmaki. To amma ba su ba. Kuma yanzu da na ce rigimar ba za ta ɗore ba, yanzu yadda aka ɗauki shekara ɗaya ana rigimar nan da ita Hamas a wannan ɓangaren, ku jira ku gani ita Iran wata nawa za a yi da ita da Isra'ila ana rigima. Shi ne a'a, ku jira ku gani, za ta yi shekara ɗaya ana kai farmake-farmaken. Ai abin da muka faɗa kenan suka juya, muka ce wallahi ba da gaske suke ba, kuma ba za su yi da gaske ba. In dai yaudara ne da munafunci da waye.
To wayannan mutanen sun kware. Kakka taɓa tsammanin wai akwai wani abu na addini da suke yin shi da gaske. Kuma na ce na rantse muku da Allah, ko a Najeriya kaga ɗan shi'a na isti'idadin makami, wala kakka ɗauka wai yana yi ne don wani kafiri a Najeriya. Wallahi akan Ahlus sunna yake isti'idadin makaminsa. Saboda haka duk abin da kaga suna isti'idadi, in suka samu ƙarfi da su kuma za a amfani su zama barazana ga ragowar ƙasashen musulmi a gabas ta tsakiya. Ita ce magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace. Walakin sai dai malam ya ce sha Allahu ta'ala, Allah ya so an yi wasil al-Husaini, Husaini ya kai ma azama alaihi, abin da ya azama a kansa. Fasara ilaihim, sai ya kai ga mutanen Iraq fi iddatin, a cikin tattali ko adadi, min ahli baitihi, cikin mutanen gidansa, mutma'innan li hali ahli al-Kufa. Shi al-Imam Husaini da gaske yake, wasiƙun da aka aiko da ɗan saƙo ya ɗauka cewa wallahi a shirye suke mutanen nan. Min shi'ati, daga 'yan shi'a, ahalin nifaqi wal gadari wash shiqaqi, ma'abuta munafunci da yaudara da saɓani. Hatta ja'ahu al-khabaru, har sai da labari izo ma al-Imam Husaini bima fa'alahu shi'atu, ga abin da 'yan shi'a suka aikata, al-munharifuna, wa'inda suke karkatattu, bi Muslim bin Aqil, ga Muslim bin Aqil, alladhi arsala man yaruddu al-Husaina, wanda ya aika wanda zai dawo cewa al-Imam Husaini kada ya zo. Kaga farko da ya zo, suka zo suka yi ta mai mubaya'a, ya ga ba matsala, ba shi ya aika ma al-Imam Husaini ya ce zo ba. To kafin Muslim bin Aqil al-Imam Husaini ya taso, an kashe shi. To lokacin da ya fahimci yaudara ta shiga, shi ma gashi za a kashe shi. To daga lokacin ne ya tashi dan sako wanda zai je ya faɗa ma Imam Husaini cewa kada ya zo. Ba da ilqa'il qabd alaihi, bayan an kama shi, min qibali walil Kufa, daga ɓangaren gwamnan Kufa, ba da an khazalahu ansaruhu, bayan waɗanda suka ce za su taimake shi sun taɓar da shi, wa tarakuhu wahdahu, suka bashi shi kadai, wa aslamuhu, suka miƙa shi lil qatl, zuwa ga kisa. Abinda fa suke yi kenan fa, su ce ka zo, ka zo, suna tare da kai, za su baka gudunmawa, kuma su za su ɗauke ka su miƙa ka a kashe ka. Abinda suke yi kenan. To wanda a tarihi suka yi wa ɗan manzan Allah haka, yana zaune suka ci ya zo, suka watse, suka miƙa shi zuwa ga kisa, su ne yanzu dan an ce maka sun ma wani a wannan zamanin sai ka ce ai ƙarya ne, ai masu kishin addini ne. Eh, fanadaba man yusri'u, sai ya shirya wanda zai gauga, li yarudda al-Husayn, dan ya mayar da al-Imam Husayn cewa kada ya zo. Wa kana mimma qalahu, yana daga cikin abin da ya faɗa, ya ce irji bi ahli baitika. A cikin abin da ya rubuta ya ce wa al-Imam Husaini ka koma da mutanen gidanka, wala yaghurruka ahlul Kufa, kada mutanen Kufa su ruɗe ka, fa innahum ashabu abika, domin su mutanen babanka ne. Kana yatamanna firaquhum, kana yatamanna, ya kasance yana fatan firaqahum, rabuwa da su, bil maut aw al qatl, ta hanyar mutuwa ko kuma ainihin wato a kisa. Ku duba a nan ƙasa cewa ruya an aliyin aqwalun kathira, an ruwaito maganganu masu yawa har a cikin Nahjul Balaga. Tushiru, wacce take nuni, ila hada, akan wannan, min dalika, daga cikin wannan, qauluhu wabtalani bikum. Sai da na Ali yake cewa Allah ya jarrabe ni da ku, wa biman la yuti'u idza amartu, da wanda in nace abu ba zai yi ba, wala yujibu idza da'awtu, in na kira na ce a zo ai abu ba zai amsa kira ba. Kuma ai za ka yi mamaki, Mu'awiya gwamna ne fa a Sham, shi shugaban ƙasa ne, amma saboda waɗanda suke bayan Sayyidi Ali ba da gaske suke yi ba, amma masu bin sai na Mu'awiya da yake da gaske suke yi, sai gashi shugaban ƙasa ya kashe murƙushe gwamna, saboda mutanen gwamnan da gaske suke, amma mutanen shugaban ƙasan ba da gaske suke yi ba. Shi yasa yake cewa wa biman la yuti'u idza amartu wa la yujibu idza da'awtu. Wa qawluhu, maganar sa da yake cewa wal maghrur wallahi man garra man garratumuhu, ya ce wanda aka ruda shine wanda ya rudu da ku. La ahraran inda nida, ya ce ku ba cikakkun ƴaƴa ba ne lokacin da aka yi kira, wala ikhwana thiqatin inda naja'i, sannan ku ba ƴan uwa ba ne na aminci lokacin da aka ce a fito.
Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ma za munitum bihi bikum, mai ainihin wato nake guri nake fatan samu tattare da ku. Yace ga ku umuyun, mutane ne ku makafi, la tubsiruna, ba kwa gani, wa bukumun, ga ku kurame bai bai, la tantiquna, ba kwa furuci, wa summun, ga ku bai bai, la tasma'una, ba kwa ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qawluhu ba'da an zakara khiyanatahum, da wata magana da aka ƙara ruwaitowa bayan sai na Ali yayi ambaci ha'incin su wa isyanahum, da saba wasu, wa gadarahum, da yaudararsu, wa ifsadahum, da bannasu, fil ardi, a cikin ƙasa. Yace Allahumma sa'imtuhum, Allahumma sa'imtumuhum wa sa'amuni, Allah na ƙosa da su, su ma sun ƙosa da ni. Wa karihtuhum wa karihtuhum wa karihtuhum wa karihuni, sun ni ma ina kin su, su ma kina suke. Wannan fa su ne fa wanda suka ce su ne ƴan shi'ar Sayyidina Ali. To matsalar da suka ba su dinga ba shi kenan. Allahumma fa'arihim minni wa arihni minhu, Allah ka hutar da ni daga gare su, su ma Allah ka hutar da su daga gare ni. Zakara zalika Ibnu Kathir fi tarihihi. To ba Ibnu Kasir ba kaɗai, duk mai littafin Nahjul Balaga nasu na in shi'a ya je ya ɗauka, zai ga maganganun Sayyidi Ali da ya dinga yi akan mutanen nan wanda suka dinga mai na yaudara. Wannan a mujalladi na 7, shafi na 354 da biyar da shafi na 355. Sun maƙala rahimahullahu, sannan ya ƙara faɗa ya ce wastamarra amrul iraqiyina, wastaqarra, ya tabbata, amrul iraqiyina, al'amarin mutanen Iraki, ala mukhalafati Ali, akan saba masirina Ali, fi ma ya amuruhum bihi wa nahahum anhu. In ya ce su yi abu ba za su yi ba, in ya ce su bari ba za su bari ba. Wal khuruj alaihi, da kuma yin tawaye gare shi, wal bu'du an ahkamihi wa aqwalihi wa af'alihi, da nisantar hukuncinsa da maganganunsa da aikinsa, li jahalihim, saboda jahilcin su, wa qillati aqlihim, da ƙarancin hankalinsu, wa jafa'ihim, da jafa'insu, wa gilzatihim, da kuma kaushin ɗabi'a su, wa fujuri kasir, da kuma fajirci mai yawa, minhum, daga waɗannan mutanen. Yanzu ba ƙarancin hankali ba, waye zai zo ya kwanta ya ce wai yana bakin ciki ne saboda al-Imam Hussein ya mutu, shi ma mota ta zo ta taka shi? Dan Allah, ko wani ya kunna wuta a duniya ya ce ka shiga, tsakani da Allah. Ko mutum ka ga yaro ɗan shekara 1.5, shekara 2, a masabon asi, ka ga wani mara imani ya sa wuƙa ya datsi kansa. Dala mai hankali da ya san ya kamata ya wannan. Ka je suna nan har yanzu imaninsu ne bai kai ba a Najeriya, shi yasa ba su fara wannan ba. Amma na can fararen da imaninsu ya ƙarfi, ai kana ganin ranar Ashura abin da suke ko? Kana kallo, kana kallo. To wannan shine. Wahina ukhidha Muslim bin Aqil, lokacin da aka kama Muslim bin Aqil, li yuqtala, dan a kashe shi, kana yaqulu, ya kasance yana cewa Allahumma hukum bainana wa baina qaumin, Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanen da garruna, suka ruɗe mu, wa kadhabuna, suka yi mana ƙarya, wa azalluna, suka ƙasƙantar da mu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wato kadabuna ko kaddabuna, sun ƙaryata mu, wa garnuna, sun ruɗe mu, wa kazaluna, sun taɓar da mu, wa qataluna, kuma sun kashe mu. Kuma har a littattafan ƙin shi'a abin da al-Imam Hussein ya faɗa kafin ya mutu kenan, yace Allahumma hukum bainana wa baina qaumin da'auna liyansuruna, Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanen da suka kira mu, suka ce mu zo dan su taimake mu, sannan da muka zo sun ma'adau alaina faqataluna, suka wuce gona da iri akan mu kuma suka zo suka kashe mu. Haka Imam Hussein ya faɗa. Wannan cikin Tarihin Dabari, mujalladi na 3, shafi na 290 da 292. Wa madal Husainu, al-Imam Husaini ya ci gaba da tafiya fi tariqihi, a hanyarsa, mutawajjihan ila al-Kufa, yana fuskantar Kufa. Walamma alima walil Kufa, yayin da gwamnan Kufa isani Ubaidillah bin Ziyad bi khurujihi, da khurujinsa, sai ka bincika Ubaidillah bin Ziyad ɗin nan da aka ba gwamna fa a Kufa a jiya fa, yana cikin wanda suka goyi bayan Sayyidina Ali.
Aka yi faɗa da Muawiya, yanzu kuma shine gwamna a Kufa. Ya zai? Eh, fa arsala lahu al-Hurr, sai ya aika masa al-Hurr bin Yazid at-Tamim fi alf faris, wajen sojoji mutum 1000. Falaki yahu, sai ya haɗu da shi qariban min al-Qadisiyya, kusa da wani guri da ake ce masa Qadisiyya. Da shi al-Hurr bin Yazid at-Tamimi isa ma Imam Husaini, fa amarahu bir ruju'i, sai ya ce masa ni ina baka shawara ka koma min haythu ata, ta inda ka zo, au bi zihabi ila Sham, ko daga nan ka wuce kai Sham, haisi Yazid bin Muawiya. Yace ni ina baka shawara kar ka shiga garin nan, ko dai ka koma Madina da ka fito, ko daga nan ka wuce kai Sham. Fa Abul Husaini, al-Imam Husaini yaki wa mada, ya ci gaba da tafiya hatta wasala ila makanin yuqalu lahu Karbala, har sai da ya kai gurin da ake ce masa Karbala. Daman alkarbu wal bala'u, bakin ciki da bala'i, shi sunan gurin kenan. Wa kana Ubaidullah Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad jahada jaishan, ya shirya rinduna ila rai, zuwa rai, bi qiyadati Umar bin Sa'ad fi 4000, da jagorancin Umar bin Sa'ad wajen mutum 4000. Fa amarahu bi tawajjuh awwalan ila al-Husaini, sai umarci al-Imam Husaini, ya umarce shi da ya fuskanci al-Imam Husaini farko ko. Fa amarahu bi tawajjuh awwalan ila Husaini li yafsil al-amra ma'ahu, dan ya yanki al'amari tare da shi. Faltaqahu fi Karbala, sai haɗu da shi a Karbala. Fa nazala lis-salati, sai ya sakko dan yin sallah. Thumma khatabahum mushiran ila al-kutubi. Al-Imam Husaini lokacin shi kuma a Karbala ya sauka zai yi sallah. Da ya sallah, mutanen da suka zo sai ya miƙe yana khutuba, mushiran, yana mai nunin, ila al-kutubi allati arsalu laha lahu, zuwa ga wasiƙu wayanda aka aiko masa. Faqila lahu, sai ya ce musu: wallahi ma nadari ma hadhihi al-kutub, ba mu san wayannan littattafan ba, ya sakamakon natijar da wasiƙun zai zama. Fa amara al-Husayn Uqbah bin Sam'an, sai al-Imam Husayn ya umarci wato Uqbah bin Sam'an cewa an yukhrijaha, ya fito da waɗannan wasiƙun adadin su. Fa idza kharijana mamlu'ani sufan, sai ga jakunkuna guda biyu suna cike da wasiƙun da aka aika ma al-Imam Husaini. Fa nasharaha bayna aydihim, sai ya ajiye wasiƙun da aka ajiye buhu biyu wanda aka cika. Wa kana mimma qala lahu Husaini, daga cikin abin da al-Imam Husaini ya ce masa a wannan lokacin san da ya huɗu ba, ya ce: wa in lam taf'alu, dama in ba ku yi haka ba, wa naqattum ahadakum, kuka warware alƙawarinku, wa khala'atum bai'ati, kuka zare mubaya'ar da kuka ce kun mun kun fasa, min a'naqikum, daga wuyanku, ya ce fala amri ma hiya bilakum binukuri, ya ce na rantsi da Allah, ai wannan dama ba shi ba ne farkon abin kyama da kuka fare. Laqad fa'altumuha bi abi, ai kun yi irin wannan yaudarar ga babana, wa akhi, kun yi ta ga dan uwana Hassan, wa ibn ammi Muslim, sannan kun yi irin wannan yaudarar ga dan uwana Muslim bin Aqil. Sai ya ce wal maghrur man iktarra bikum, dama wanda aka ruda shine wanda ya rudu da ku. A lokacin abin da ya faɗa musu kenan bayan huɗu ba. Thumma khataba al-jaysh, sannan sai magana da ita rundunar da ta zo. Wa aka ya fara yuhaddiruhum, yana tsoratar da su, min qitalihi, cewa bai kamata su yaƙe shi ba. Wa yudhakkiruhum, yana tunatar da su, bi makanatihi, da matsayin da yake da shi, min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da matsayin da yake da shi a wajen manzon Allah. Wa yahussuhum, yana zaburar da su, ala tarki amr Ubaidillah bin Ziyad, cewa su ƙyale al'amarin Ubaidillah bin Ziyad, walin hiyazi ilaihi, da kuma tattaruwa zuwa gare shi. Fandamma lahu 30, sai mutum 30 suka tattaru. Da suna wancan rundunar da ta zo za ta yaƙi al'imamu Husaini. Huɗubar da ya sai aka samu mutum 30, sai suka baro waccan rundunar, sai suka dawo, sai suka ce suna bayan al'imamu Husaini. Fihim, a cikinsu akwai Al-Hurr bin Yazid at-Tamimi. Wa khayyarahum, ya ba su zaɓi, an yatrukuhu li ihda salatin, ya ce shi al-Imam Husaini ya ba su zaɓi, ya ce su ƙyale shi ɗayan abu guda uku: an yasira ila Yazid fi Sham, ko dai ya tafi wajen Yazid a Sham, li yubayi'ahu, dan ya masa mubaya'a, Aw ila sagarin min suguril muslimina, ko ya tafi wata boda daga cikin bodojin musulunci dan ya je jihadi tare da masu jihadi dan daga addinin Allah. Aw ruju'i min haythu ata, ko kuma ya koma ta inda ya fito ya koma Madina. Wannan fa a cikin littattafan shi a wannan ikhtiyarin al-Imam Husaini ya nemi cewa a bashi dama da damar ɗayan cikin ukun nan, ko dai ya tafi Sham wajen Yazidu, wanda kaga yadda suke faɗa da yana da hannu gurin kisa, shi ba zai ci a bashi dama ya je inda ya san can ne kuma za a kashe shi. Kuma me yasa nan yake cewa a bashi dama ya tafi can? Ai ya ga matsala a nan, can kuma bai hango mai ba, shi yasa ya ce zai tafi can. Shi yasa ai mun buga da su, ba sa faɗa wa mutane cewa asalin menene sababin da yasa al-Imam Husaini ya fita har ya mutu. Yaudarar da aka mai cewa ya taho ya baro. Shi yasa in ka ce sai su ce to ai dai ma duk wanda yake da hannu Allah ya tsine mai, amma yan iska ba sa faɗa sai yan shi'a na da hannu farko wajen aiko mu Husaini wasiƙu ya zo. Eh, na rantsi da Allah ban gama halukin da ya isa ba ya ce wai yan shi'a ba su da hannu gurin kisan al-Imam Husaini. Duk abin da za a yi, wani yana wani gari, a dama ba ku shirya za ku naɗa shi shugabanci ba ya hau, ko ka gayyace shi kuka ce ya zo? Eh, ba ku shirya ba? Jikan manzon Allah fa. Amma ba sa faɗan wannan a tarihi. Shi yasa muka ce ka je ka bincika ta yaya aka yi kisan al-Imam Husaini ya shahara amma masu kisan su ba su shahara ba. Ya kai haka? Kuma wannan yanzu muna nan da bidiyoyin malamansu sun faɗa lafzan da lafazi bayan a rubuce, wanda inda in ta kama banda abin da malam ke kawa nan a littafi, littattafansu muna nan da shi jibjib. Can shi'a su suke da hannu gurin kisan al'imamu Husaini, su suka kira shi, da su aka yi amfani. Hatta gwamnan bayan an sauke Nu'manu bin Bashir saboda san duniya, wanda ya zo fa ya kwabarin, wanda a jiya ne yake cewa yana goyon bayan Sayyidina Ali suna faɗa da Muawiya. Kuma ka san wani lokaci in an samu lalatacce, in an ce ga shugaba, to abinda ma ba a sa shi bai zai dan neman gindin zama. Ana yin haka ko ba yi? Ana yin haka. To shine walakin al ashqiya, sai dai waɗannan tababbun abau alaihi sun ki ga Imam Hussein abu ukun nan da ya nema zalika kullahu, wa qataluhu, suka yaƙe shi, hatta qataluhu, sai da suka kashe al-Imam Hussein sharda qitlatin, mafi sharrin kisa, wa nafaran, da wani adadi na jama'a min ahli baitihi, daga cikin mutanen gidansa. To sai ka je ka bincika a kisan nan da aka yi, ba Imam Hussein kaɗai aka kashe ba. Mun ce akwai Muslim bin Aqil, shi ya fara mutuwa kafin al-Imam Hussein. Dan Allah, da yaushe da yaushe kake jin sunan Muslim bin Aqil a bakin yan shi'a cewa an kashe shi kafin al-Imam Hussein ya mutu? Ɗaya kenan. Sana a kisan nan da aka yi akwai zuriyar al-Imam Hussein, ba shi kaɗai ba ne. Ya ɗibi 'ya'yan Hassan da wasu daga cikin 'yan uwansu. A ciki akwai kowanne, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Me yasa duka waɗannan sunayen ba za ka ji su a bakin 'yan shi'a ba, a ce maka ai da aka je gurin a cikin 'ya'yan da aka kashe na al'imamu Hassan akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman misali. A cikin ƙannansu da aka kashe 'yan uwansu akwai Abubakar, akwai Umar, akwai wa, akwai Usman. A cikin 'ya'yan Hassan akwai wannan. Me yasa ba za ka ji ba? Shi yasa al-Imamu Zainul Abidin shi da abin ya faru a gaban shi, yana nan cikin littattafansu. Da ya koma Iraki daga baya, shi yana ƙaramin yaro hadisar ta faru a idin shi. Daga baya da ya koma Iraki, mutanen Iraki suka taso musu, aka yoru a kan shi. Da aka zo aka tare ya kalle su ya ce, na shattukum billahi, ina haɗa ku da Allah, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi, kun san cewa ku kuka rubuta wasiƙu zuwa ga babana cewa ya zo kun masa mubaya'a za ku taimake shi, babana ya zo wa qada'atumuhu, kuka yaudare babana, wa qataltumuhu, babana ya zo kuka kashe shi. Har sai da ya ce musu bi ayyata ainin, da wani ido ne tanzuruna ila rasulillahi, za ku kalli manzon Allah gobe alkiyama.
Da wannan na kai wannan lakca wa ya kashe Imamu.
Eh, ka gani? Mun sha yin lakta akan wa ya kashe al'imam. Wa'annan maganganun suna nan, maganganun malamansu suna nan.
Dan man mun ce ai ashahidu ya rama la yaral ga'ib, wanda ke guri abu ya faru ya ga abin da kai baka gani ba. Duk duniya cikin waɗanda za su ba da abin da ya faru a gurin akwai ɗan al'imamu Hussein Ali Zainal Abidina. To shi ike faɗa wanda suka kira shi da ya koma Iraki, hadisar da ta faru a gaban cewa ya halta alamuna annakum katabtum ila abi, kun san cewa ku kuka rubuta wasiƙu zuwa ga babana, babana ya zo wa kada'atumu, kuka yi wadare shi, kuka kashe shi. To da wani ido za ku je ku kalli manzon Allah gobe alkiyama? Da wani ido za ku je ku kalle shi? Haka ya faɗa musu, ya yi doguwar huɗuba akan wannan abu. To shine malam yake cewa inna hadhihi al-adilla tarihiyya, wayannan dalilin na tarihi fa tubayyinu, tana bayyana mana mada gadari shi'a, tsayan yaudarar da 'yan shi'a suke, wa kadhibahum, da kuma ƙaryarsu, wa tazwirahum al-kutub war rasail, da ƙirƙiran littattafai da wasiƙu da suke ala alsinatin nasi, akan harshen mutane, lil wusuli bidhalika kullihi, dan su kai da wannan ila ghayatihim al-khabitha, zuwa ga maƙuras wacce take mai datti, min basruhil fitnati, na yada wato fitina, rai na fitina, idan ma fitina ta mutu cikin musulmi su ta yadda ita, wal furqati, da rarrabuwa bainal muslimin, tsakanin musulmi, wa isha'atil fauda, da tayar da hayaniya, wal wahani fi hayatihim, da kuma ƙoƙarin kawo musulmi rauni a cikin addinin musulunci. Ku duba ku gani ko a ƙasa mai kasan ana haɗuwa da 'yan shi'a idan taimakon ƙasa ma ba addini ba. Eh, mai kasan ana haɗuwa da su a idan a ciyar da yanki ma, duk taron da zaka ga an ce maka 'yan shi'a sun zo, billahi allazi taron in dai ba taimaka musu zai ba su mayar da wanda ba ɗan shi'a ya zama ɗan shi'a ba, wala ba za su taɓa yadda da wannan taron ba, ba sa yadda. Wa qad tamakkanu, sun samu dama, min al-igrari, wajen ruɗuwa, ruɗarwa, bil Husaini, da al-Imam Husaini, fi ma katabuhu bihi, cikin abin da suka rubuta masa, hatta madal fil qudum ilayhim, har sai da ya zamanto ya zartar wajen bari ya tashi ya tafi gurin su. Fa gadaru bihi, suka yaudare shi, wa ba'uhu, suka siyar da al-Imam Husaini bi akbasil asmani, da mafi kaskancin kuɗi. Kamar yadda can Annabi Yusuf Allah ya ce washtarahu bi samanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. To haka in ka hada hasarar da suka yi a lahira da abin da suka karɓa a duniya, ai baksin ne, abu ne wanda yake kaskantacce, wulakantacce. To haka suka yi. Wa tarakuhu, suka ƙyale al-Imam Hussein wahidan, shi kadai, yuqatilu a ada'ahu, yana yaƙar maƙiyansa, bal wa qatalahu al-kathiru minhu, kai mutanen ma da suka ce ya zo fa da yawansu su ne kuma suka juyo suka yaƙe shi ba bayan sun rubuta mai wasiƙu. To mu da muke da wannan a tarihi, yau ya za mu yarda da ɗan shi'a? Eh, ka zama abin yanka a hannun shi cikin sauƙi. Eh, abin da al-Imam Husaini ya faɗa kenan a Hassan, ba mun karanto a nan ba cewa sun soka ma wuƙa a cinya. Ai cewa da na yaƙi Mu'awiya, ya ce wallahi in yi sulhu da Mu'awiya in tsana jini na da iyalaina da mutunci na ya fi mun alkhairi in yi rigima da Mu'awiya. Ya ce saboda da na ce zan yi faɗa da Mu'awiya, waɗannan mutanen da suka tattara a bayana da sunan in shi'a, ya ce wallahi da su za su ɗauke ni cikin ruwan sanyi su miƙa ni. Haka Limamu Hassan ya faɗa, haka ya faɗa. To shine sai yake cewa wa qatalahu al-kathiru min hasta shida, har sai da suka yi shahada ko yayi shahada. Thumma ba'da an qataluhu, bayan sun kashe shi wa ahla baitihi, da mutanen gidansa, aka zo sai suka fara yasihuna, suna ihu, fi kulli makani, a kowane guri, yutalibuna bis-sa'ri lidami, cewa sai kuma sun ɗauki fansan jinin al-Imam Hussein. Daga nan ne aka kafa rundunar da ake ce mata a ko tattawabi ne ko menene. Wa raf'i zulmi al-maz'um, da kuma ɗauke zalunci waɗanda suke rayawa an Ahlul Baiti, cewa wai an zalunci Ahlul Baiti. Daga nan ne suka fara kururuwa cewa sai sun ɗauki fansa akan kisan da aka yi ma Imam Husaini da kuma an zalunci Ahlul Baiti. Thumma nadima ta'ifatun min shi'a, sannan wasu 'yan shi'a suka yi nadama, nadaman shadidan, nadama mai tsanani, ala tafriqihim, akan sakacin su, fi difa'i anil Husaini, wajen kariya akan al-Imam Husaini.
Wa ahli baitihi, da mutanen gidansa. Wastama'a qaumun minhum, wasu mutane suka haɗu, bi zi'amati Sulaiman bin Surad, da jagorancin Sulaiman bin Surad, li yukaffiru an khati'atihim, dan su kankare wa'ancin manya-manyan laifuffukan su, wa zambihim, da zalban su, fi khizlan al-Husaini, wajen tabar da Imam Husaini, wa adamu nusratihi, da rashin taimaka masa, ba'ada ma baya uhu, bayan sun masa mamaya, wa alahu alaihi bil qudumi, bayan sun nace sun ce ya zo alaihim gare su. Thumma tarakuhu wahidan, sannan suka ƙyale shi shi kadai, hatta qutila, har sai da aka kai shi. Wa qad tasammat hadhihi ta'ifatu, ko tusammat, an kira wannan jama'ar bitawabina, ana ce musu wa yutabaru at-tawwabuna, ana lura da wa'annan at-tawwabuna awwala jama'atin shi'iyyatin diniya, ita ce farkon jama'a ta shi'a ta addini. Ya ƙulun rafidi, wannan malamin shi Abdullahi Fayad yana cewa inna awwala shi'in ya taza'amu jama'atan diniya, farkon shi'i da zai rai cewa wannan jama'a ce ta addini, tusamma ash-shi'a, huwa Sulaiman bin Saradin, wa kana zalika ba'da maqtal al-Husayn, wannan bayan kisan al-Imam Husayn. Wannan tarihin imamiyya wa aslafihim min shi'a, shafi na 52. Wa dhakara al-Yaqubi ar-Rafidi qissata qatl al-Husayn, wannan malamin shi'a Yaqubi ya ambaci kissar kisan al-Imam Husayn. Wa qala, ya ce wa badara al-qawm, mutanen sun yi gaugawa, fa hatazzu ra'sahu, suka cire kan al-Imam Husayn, wa ba'athu bihi ila Ubaidillah bin Ziyad, suka aika shi wajen Ubaidillah bin Ziyad. Sannan wantahabu mada ribahu, sannan suka ainihin wato a ƙwace kayansa, wabtazzu haramahu, sannan suka keta duk wata alfarma tasa, wa hamalahunna, suka ɗauki abin da za su ɗauka, ilal Kufa, zuwa Kufa. Falamma da kalna ilaihi, lokacin da abin da ya shiga wajensa, kharajat nisa falamma da kalna ilaiha, lokacin da suka shiga zuwa gare ta, ita Kufa kenan, kharajat nisa'ul Kufa, sai matan Kufa suka fito, yasrukna, suna ihu, wa yabkina, suna kuka. Faqala Ali ibn al-Husayn, sai Ali ibn al-Husayn ya faɗa, shine Ali Zain al-Abidin alladhi naja min al-maut, wanda ya tsira daga mutuwa, limardihi, saboda rashin lafiya, wa sayyaruhu imamahum rabi, suka sanya shi shine imami na huɗu, al-mulaqab, wanda suke masa laqabi bis Sajjad. Yace haula yabkina alaina faman qatalana, wayannan suna kuka akan mutuwa, ya kashe su, ya waye kashe mu in ba su ba. Wannan yadda ya zo cikin tarihu Yaqubi, haka ya zo cikin littattafan Shi'a da dama. To shine malam ya ce hadhihi adillatun min kutubihim, wayannan dalilan akwai su a littattafan su, wa musannafatihim, da abin da aka sannafa, tu'akkidu jarimata Shi'a al-munkara, suna tabbatar maka da wato mujrimancin 'yan Shi'a wacce take abin kifi, qatl Husaini, wajen kisan al-Imam Husaini. Thumma nadama ta'ifatin minhum, sannan sai nadamar wata jama'a daga cikin su, wa taubatahum, da tubarsa. Faqad aslamuhu, sun miƙa al-Imam Husaini wa ala baitihi, da mutanen gidansa, lil qatl, zuwa ga kisa. Thumma bakau alaihim, sannan suka dawo suna musu kuka. Wa ma zalu yabkuna ila yawmina hada, ba su gushe ba har yanzu kuka suke yi. An gane? Takfiran, saboda kankarewa, an zambihim, dangane da zanubansu, wa jarimatihim, da kuma jarimar su, fi khizlan alil baiti, wajen tabar da mutanen gidan Annabi, wa adami nusratihim, da rashin taimakon su. Wannan shine abin da suka yi. To shine malam yake cewa wa qad zakara Ibnu Jaririn, Ibnu Jaririn ya ambata an shahusu tawwabina, dangane da shaksiyar waɗanda ake ce musu su tawwabina ɗin nan, ila Ubaidillah Ibn Ziyad, wato tashin su wajen cewa bari su dimfaru Ubaidillah Ibn Ziyad li talabi bi damil Husaini, suna neman jinin al-Imam Husaini ibn Ali, fi ahdasi, a cikin abin da ya faru a shekara ta 65, tunda mun san cewa shekara ta 61 aka kashe al-Imam Husaini. Farawa min riwayati Abi Mikhnaf shi'i.
To shi wannan Abu Mikhnaf ɗin nan da ya kawo, dama ɗan Shi'a ne. In kana karanta tarihin Tabari ka ci karo da ruwayoyinsa, sannan za ku tattauna da ɗan Shi'a, in ya janyo zai maka hujja da shi, sai ka ce masa ai hadhihi bida'atukum ruddat ilaykum, dama kayan ku ne ka zo kana kafa hujja da shi. Shi yasa duk ruwayar da ka gani ta ƙarya ko taɓa mutuncin sahabbai, to wannan Abu Mikhnaf ɗin akwai mutum guda huɗu, Lut bin Yahaya yana ciki. Sannan shi Abu Mikhnaf ɗin nan yana daga cikin waɗanda suke da ruwayo masu yawa a cikin tarihin Tabari. To tunda ko ruwaya zai ka wanda dama shi take ƙarfafa, to shikenan shi ta shafa. An Abi Sadiqin, daga Abi Sadiq qala, ya ce lamman taha Sulaiman bin Surad wa ashabuhu ila qabr al-Husayn, lokacin da Sulaiman bin Surad da mutanansa suka je wajen kabarin al-Imam Husayn, na ɗau sai hatan wahida, suka yi kira kira ɗaya, ya Rab, ya Ubangiji, khazalna ibn binti nabika, man tabar da ɗan annabinka, faghfir lana ma mada, Allah ka gafarta mana abin da ya wuce, wa tub alaina, sannan ka karɓi tuban mu, innaka antat tawwabur rahim, Allah kai mai karɓar tuba ne, kai mai jin ne. Qala, sai ya ce fa aqdamu indahu yawman wa layla, suka fa aqamu, suka tsaya indahu a wajen wannan kabarin yawman wa layla, wuni da dare ɗaya, yusalluna alaihi, suna masa addu'a, wa yabkuna, suna kuka, wa yatadarruna, suna kankan da kai. Wa qala, ya ce fa wallahi laqad ra'aytuhum, na gansu, izdahamu, suna cunkoso, ala qabrihi, akan kabarinsa, akthara min izdihamin nasi ala al-hajar al-aswad, fiye da yadda ake taruwa akan al-hajar al-aswad. Kuma yanzu ku duba ku gani, idan munasabar Karbala ta zo, dala yadda suke taruwa a Karbala suna taruwa a Makka da Madina haka? Ba sa wannan taro. Wanda duk bai gane cewa addinin shi a wani addini ba ne mai zaman kansa wanda yake kishiyantar musulunci, to kana da aiki. Yawwa, kana da aiki. To shine malam sai ya ce wal khulasatu, summarizing, wannan ya zo cikin Tarihin Tabari, mujalladi na 3, shafi na 411, anna hadhihi al haditha, wannan hadisar, tu'tabaru, ana lura da ita, intilaqan jadida, wato wata mafara ce sabuwa, fil fikr shi'i, wajen tunanin dan Shi'a al-munharif wanda yake karfatacce, haisu stagalla al-munafiquna, yayin da munafikai suka yi amfani da hadhihi al-hadisa, wannan abin da ya faru, hatta azumat biha shahana'u, har sai da suka girmama gaba da kiyayya bainal muslimina, tsakanin musulmai, wa badarat fihim buzurul fitnati wash-shiqaqi, suka yada abin da ya su yada na fitina da saɓani tsakanin musulmi. Yanzu a nan gurin mun faɗa takararan wa miraran, mun ce kafin kisan al-Imam Hussein, Umar aka fara kashewa, sai wa? Sai Usman, sai wa? Sai Sayyidina Ali kansa ko, sannan sai aka zo kan al-Imam Hussein. Da Allah ya kamata mu mayar da kisan Umar da Usman da sai na Ali a matsayin wani shi'ar na addini da za mu ci gaba da raba kan musulmi da shi? Da ma aka zo ana karanta maka, ana maka kukan ƙarya, kaga mutane sun taru yi da kissoshi na ƙarya. Sai an faɗa maka ɗan manzon Allah da matsayinsa da waye, sai a karanto abubuwa na ƙarya, sai a jingina wanda bai da alaƙa da abin, a ce maka yana da alaƙa da shi. Dala ba su ake a saka maka ƙiyayye shi ba. To sai maka ce me yasa ba su mayar da ranar mutuwar Sayyidina Ali ba ta shahara irin wannan ranar a matsayin makoki in ta zo? So da ba abin da za su iya ginawa bayan mutuwar Sayyidina Ali. Me dalili? Saboda wanda ya kashe shi Abdurrahman bin Muljam ne al-Khariji. Amma me yasa suka gina wani abu bayan mutuwan al-Imam Husaini? Saboda akwai wani abu da suke so su gina. Sai a zo a ce to shi al-Imam Husaini a zamanin wa aka kashe shi? Sai a ce a zamanin Yazidu. To shi kuma Yazidin nan waye babansa? Muawiya. To sai a ce to shi kuma Muawiyan nan waye ya kawo shi gwamna? Sai a ce Umar. Shi kuma Umar ɗin nan waye suke da hannu kawo shi? Sai a ce sahabbai da ragowar wanda ya jagorance shi shine Abubakar. To daga nan Abin da ya faru, Abubakar da Umar ba su dare suna duniya, sai a ce to wannan abin da ya faru daga wancan tsarin, to billahi allazi suna da alhaki a kansa. Kun fahimci haɗarin? Amma shi Sayyidina Ali, tare da ittifaqi ne ta fuskar daraja, ba a haɗa darajar Sayyidina Ali da Sayyidina Husaini. Amma me yasa bayan mutuwan al-Imam Ali ba su gina wani abu? Me yasa suka gina wani abu bayan mutuwan al-Imam Husaini? Saboda akwai tanan akwai abin da za su kai zuwa gare shi, tanan kuma babu abin da za su kai zuwa gare shi. Shi yasa sai suka mayar da wannan ranar sai ta zama duk shekara sai an tuna, sai an ɗinka baƙaƙen kaya, sai an cika titina, sai an yi kuka, sai an yi baƙin ciki. Daga nan ne ni ne fa zan zo ina karatu, ɗan Shi'a ya bugu, a tambaye shi a ce me zaka ce kan Abubakar ko Umar, mutanen kirki ne? Ya ce shi bai san matsayinsa ba sai dai an je lahira. Bai jin kunyar mu, zai kalli idan mu ya faɗa mana haka. Wasu kuma suna sarrahawa ƙarare yanzu suna cewa Abubakar da Umar munafukai ne, kafirai ne. Sannan kuma ka ce wai maraga ma ɗan Shi'a. Na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, in dai wannan Shi'a imamiyya ce isne a shari'a jafariya, wallahi babu wani ɗan Shi'a da yake da itiƙadin Abubakar da Umar da Usman mutanen kirki ne. Wallahi duk wanda ka ya ce maka ya yadda da kirkin su, sai dai ya faɗa a babin taƙiyya, yadda Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu addu alaikumul anamina min al-ghaiz. To abin da suke yi kenan wayannan in Shi'a. Ya za yi wa mu bari masu irin wannan aqida su zo su yaudare mu, su yaudare mutane? Ai ba za mu bari ba wallahi. Yawwa, to shine malam yake cewa wa tamakkanatu shi'atu saba'iyya, wayannan yan Shi'a na Abdullahi bin Saba'i sun samu dama min idka inar tashayyu'i, wajen kunna wutar shi'anci fi nufusu Shi'a, a cikin rayukan yan Shi'a alqudama'u na da, wal mail bihim, da kuma karkatar da su an jaddatil haqqi, dangane da ainihin wato hanyar da take ta gaskiya ce. Da haka ilal tashayyu'ul istilahi, zuwa ga shi'anci na istilahi al-munharifi, wanda yake karkatacce, al-baghid, abin ki, ash-sha'i'i, wanda yake ya yadu al-yawma yau. Wa fashat ta'assubu, sai ta'assufanci ya yadu li ahlil baiti, ga mutanen gidan manzon Allah, bima kharaja an hududil haqqi, wanda ya fita daga haddi na shari'a. Wa tahalafa aqwamun min ash-shi'a, daga nan wasu mutane sai suka kawance da 'yan Shi'a ala bazl nufusihim, akan ba da rayukansu, wa amwalihim, da dukiyarsu, fi sabili fikrihim, akan tafaɗa tunaninsu, wa mu'taqadihim, da aqidansu, wa nashrihi, da kuma yaɗa shi bainan nasi, tsakanin mutane. Waqtalafat madahibu Shi'a, to daga nan ne mazhabar Shi'a sai ta sassaba fi ma bainahum, tsakaninsu. Waftaraqu, suka rarrabu, hatta fil imama, hatta a cikin imaman nan, allati yaz'umuna annaha nassun min Allah ta'ala, wacce suke cewa wai imamancin nan nassi ne daga Allah, kuma ƙarya suke. Wa wasiyatun min rasulillahi, kuma wasiya ce. Kwanan nan na ji wani, me zan ce mai ne, wallahu alam, yana cewa wai shi Sayyidina Ali imami ne, su kuma ragowan khalifofi ne. Eh, haka yake faɗa wani makakke. Eh, shi ma ya kamata in makar wallahi. Eh, na ga ya kamata in makai, kuma ka san da izinin Allah duk wanda muka maka maka ta karatu ba zai sake tashi ba. Walai suraji'ina ila qitalin lana fihi ila yawmil ma'ad. Eh, wai yana to shi bai sani ba. Su sun yadda khalifa ne su yan Shi'a. Eh, kuma kaga in ya ce imami ne ya fuwa ya fi khalifa. Ai Allah da ya so cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Yanzu dama kaga ya daɗa tabbatar da cewa Sayyidina Ali ya fi annaba, wanda dama ita ce aqidar su, wanda Zakzaky ya faɗa baki da baki. In kuma ka yadda da wannan aqidar, to arne ne kai, kafiri ne kai, zindiki ne kai. Ya gani? To shine sai yake faɗa, yake cewa fa zaharat, sai ta bayyana iddatu firaqin shi'iyya, wato adadi da yawa na in Shi'a, kullum minha, kowace, qad baya'at, ta yi mubaya a sirrin a ɓoye, mimman za'amatu annahu ahaqqu bil imama, Cikin wanda in Allah ya kai mu sati mai zuwa, ita kanta Shi'a Imamiyya mai imamai guda 12 fa ta kasu ya kai kusan gida 19 fa. Yanzu ba wannan Shi'ar Imamiyya da muke ba a nan ƙasar, Imamiyya Isni a Shari'a Jafariya, to akwai kuma 'yan shi'o'in da imamin 12 ne, amma a tsarin in ka taho Sayyidina Ali, al-Imam Hassan, al-Imam Husaini, ko sai baban Ali Zainul Abidina. To in ka gangaro, in ka yo ƙasa, sai ka samu a tsarin 12, tsarin da ke cikin wannan na imaman ba shi ba ne a cikin wannan. Wannan imaman ta shine wani, wannan imaman ta a nan shine wani, kuma dai 12 ne fa. To in nassi ne daga Allah ko annabi, ya akai hatta tsarin imaman da sunan da suka saba? In Allah ya da sati mai zuwa za mu karanto kaje sunayen bayan 12 guda kusan 19 zuwa 29, to kowanne wannan ga sunanta imamin ta 12, wannan ma ga sunanta imamin ta 12, ga inda aka rabu a imamancin a nan, saboda waɗannan tsarin da suka taho zuwa na kaza, wani shine imami kaza, wancan kuma a can wani ba shi ba ne imami, wani ne imami. To ya za a yi? To shine sai malam yake cewa a wa annahu al-mansusu alaihi, shine wanda aka tabbatar. Yaqulu ar-Rafidi Abdullah ibn Fiyad ya ce inna budur al-firq ash-shi'iyya, lalle yatsuwar wato kungiyoyi na Shi'a aka da ta fara ne tanmu, tana ci gaba bitiradid da raurawa ba'da maktalin Husaini, bayan kisan al-Imam Husaini. Firqatun ja'alat al-imama, akwai firqar da ta sanya imamanci fi Muhammad bin al-Hanafiya. Akwai firqar da Shi'a ce imamiya, amma Muhammad bin Hanafiya, an gane? Sannan wa firqatun qalat bin qita'il imama, akwai yan Shi'ar da suka ce kai imamancin ma ya kare ba'adal Husaini, bayan al-Imam Husaini ya mutu. Wa firqatun qalat bi imamati Ali bin al-Husaini, akwai yan Shi'ar da suka ce wannan yana kawo maka firƙoƙin. To ita kanta imamiyya din yadda muka faɗa ta kasu ta kai gida 19 zuwa 20. Wa humul imamiyya, sune imamiyya. Wannan ya zo cikin Tarihul Imamiyya wa Aslafihim min Shi'a, shafi na 54 da shafi na 70 57. Allah ya sa mu dace. To haka nan haka za ta makkana Shi'a, haka nan in Shi'a suka samu dama, sai mu tashi a nan gurin. Haka nan suka samu dama suka ci gaba da yin abubuwa na rarraba ainihin wato addini. Allah shi yasa muka ce to mu dai in dai addini za a yi na gaske, wala ba mu san da dan Shi'a zai yi da gaske ba, ballantana mu zo mu shiga ayi. Yawwa, kuma ai mun jefa musu tambayoyi da tahaddi, tambayoyi da tahaddi da suka kasa amsawa. Yau ba za su iya ba har duniya ta tashi. Mun ce yaushe ne ɗan Shi'a ya taɓa karɓan Ƙudus a hannun wayanda ba musulmi ba sama da shekara 1400, ballantana na yanzu su iya? Ba za su iya ba. Yawa, duk mai zagi yayi, mai abin nan yayi, amma dai karɓan Ƙudus hannun wayannan mutanen, wallahi babu ɗan da zai iya shi sai ɗan da sunna ta haifa. Lokaci ne kuma su sun sani. Kun ga irin wayannan majalis ɗin da ake zauna a karantar da mutane da makarantun Qur'ani da waye, wallahi sun san babu mafi haɗari a duniya a gurin su kamar wannan. Don wannan shine abin da yake gina mutane gini na sosai na masu addini, ba su zama 'yan kiɗa da rawa da waƙa ba. Wanda a cika titi, wanda ya karar da rayuwarsu wajen kiɗa da rawa da waƙa, to me zai? Babu abin da zai. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita magana ce ta halin da muke ciki, tsaro. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin. Wannan hanyar dai daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria, Allah ya taimake mu an samu sauƙi, kuma muna roƙon Allah duk inda ake samun matsaloli, Allah ka kawo mana ƙarshen fitintinin nan. Hanyar Gusau daga Funtuwa, ɗazun nan na BBC sun fitar da rahoto zuwa Gusau, yanzu tana daga cikin guraren da suka zama dangerous area. Ma'ana hanya ce da in ka bi ta koyaushe komai yana iya faruwa. Wanda bai sani ba ya sani. So na saurari jawaban mai girma gwamna ɗazu da ya yi cewa matsalar rayukan mutane bai kamata a dinga siyasantar da shi ba, kuma da gaske ne. Ku duba ku ga wani abu, in muka ci gaba da tafiya a haka.
Wallahi babu ranar da za mu fita cikin matsala. Idan jiha aka ce maka PDP ce take shugabanci, da an ce maka wani abu ya faru mara daɗi a jihar, za ka ga 'yan wata jam'iyya su za su fara fitar da abin da ya faru. Tsakaninmu da Allah haka ne ko ba haka ba? Idan aka ce maka jiha APC ce take shugabanci, wani abu yana faruwa mara daɗi a jihar, za ka ga 'yan wata jam'iyya su kuma su za su fara me? Saboda su duk jam'iyyar da ba ita take mulki ba tana ganin wani ya samu matsala, ita kuma shine advantage ɗinta na ta samu nasara in zaɓi ya zo. To dan Allah, ku duba ku gani a mu'amala ta musulunci ta yau da kullum, abinda annabi ya ce mana, fala yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba yadda za ɗayan ku ya zama yana da cikakken imani sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. Kaddara yanzu kai ne shugaba. Dala in kana shugaba a lokacin da matsala ke faruwa, kana buƙatar gudunmawa kowa don ka samu nasara ko baka buƙata? Eh? To yau fa yadda Allah ya jarrabu wani da shugabancin kake ganin kai ba za ka samu ba sai ka kwashi kafarsa. Gobe ma kai ma fa haka Allah zai jarrabe ka da wani. Shi yasa sai ka ga abin da bai kamata mu siyasantar da shi ba, an zo an yi me? An siyasantar da shi. So maganar da ya faɗa, ya ce magana wacce take da alaƙa da rayukan mutane, magana ce da ba ta da alaƙa da siyasa. Sannan magana ta biyu da ya cikin maganganun shi, ya faɗi cewa duk mutumin da yake da gudunmuwar da zai bayar, ko ma wace iri ce, in dai za ta taimaka masa wajen tsayar da abin nan al'umma ta zauna lafiya, yana buƙatar wannan gudunmuwa. Kaga a matsayinka na musulmi, idan aka ce an kai hari wani guri an kashe mutane, na rantse da girman Allah, ko yaya ka ji daɗi a ranka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ran da Allah ya tashi ɗaukar fansa, wallahi kakka ɗauka kana cikin mutanen da Allah zai ƙyale. Dan wallahi ɓanna ta faru, ka dinga jin daɗi a ranka cewa ka ji daɗi saboda wata bin buƙatarka. Ba mutane bayan Allah suna ta addu'a ba? Wallahi duk wanda za a je a kai irin wannan harin ya ji daɗi a ran shi saboda biyan tashi me, wallahi ran da duk Allah ya juyo wajen ɗaukar fansa akan addu'o'in bayan Allah, na rantse da Allah, hadda wanda yake jin daɗi a ran shi abin ya faru, Allah ba zai ƙyale shi ba. To kaga tun da ya ce duk wanda yake da gudunmawar da zai bayar, abu na farko, ko ba komai kana musulmi, kana iya ba da gudunmawa ta me? Ta addu'a, shine mafi ƙaranci. Su kuma 'yan jihar su ji tsoron Allah, yadda ya faɗa ya ce a cire siyasa. Maganar rayukan mutane bai kamata a ce ana mai ba, ana siyasantar da shi. Da gaske duk mutumin da yake da wata gudunmawa da zai bayar, yanzu ni kamar ni yanzu a Zamfara nake yin tafsiri, haka ne? Zan je in zauna kusan kwana 30 a garin nan. Dan Allah ni yanzu jin daɗi na ne a ce garin da zan zo in zauna kusan kwana 30 ina ciki, a ce matsaloli na faruwa a cikin gari ko akan hanya? Dan Allah jin daɗi na ne? In ka gani? So yanzu kiran da muke, yadda ya kira cewa dan Allah duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar dan jihar nan ta zauna lafiya, ya ji tsoron Allah, ya cire siyasa, ya kalli muhimmancin rayukan al'ummar mutane. Ko kana ganin wani in an yi abu kaza kiredit kaza zai faru, kai dai babu ruwanka dan Allah ba da gudunmawa baka taɓa yin abu dan Allah ba, Allah ya taɓar da kai. Saboda haka tun da ya faɗa haka, da izinin Allah mu ma a shirye muke duk a tun da garin da nake zuwa in je in zauna a kwana 30, kuma hanyar nake bi in ana cikin bala'i ni ma ba ina cikin bala'in ba. Sanda wani abu zai faru in a hanya ne ko a cikin gari, tsotsayi ne, ana iya nufin wani ko ba kai aka yi nufi ba, tun da fitina ce kai ma ta shafe ka. Ashe bai zama wajibi gare mu ba mu ba da gudunmuwar da ya kamata mu bayar dan a zauna lafiya? Wannan kenan. Ta ɓangaren wanda suke kai hare-hare a hanyar nan, muna musu wa'azi da nasiha cewa su ji tsoron Allah, su tuba, su bari. Kuma wannan hanyar yanzu ta zama dangerous area, su ɗage mata ƙafa. Wallahi Allah subhanahu wata'ala yana da sunna.
Sannan kowane irin abu da ka san yana da farko, Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko. Hanyar nan tana daga cikin hanyoyin da suke hanyoyi manya wanda suka haɗa jihohin da idan suna ganin wani abu aka yi masa suna yi ne da sunan rama, ai sun san ba mutanen da ke bin hanyar ba ne suke. Yanzu ni na faɗa na ce yanzu shekaran jiya a hanyar nan cikin motocin da aka buɗe ma wuta akwai motar da gashi an sauke ta, an buɗe mata wuta, an kwashe mutanen da ke ciki. Lambar Roga Local Government ne. Roga Local Government ɗin nan nan ne garin mahaifiyata ba. Daga garin suka fito nan bace sun biyo hanyar abin ya faru. Abin ya shafe ni ko bai shafe ni ba? Muna musu wa'azi su ji tsoron Allah su tuba. Wala da abin da ka san yana da farko to yana da ƙarshe. Allah ne kaɗai farkonsa ba ta dawa, ba ta da farko, kuma ƙarshensa ba ta dawa, ba ta da ƙarshe. Haka muna musu wa'azi su ji tsoron Allah. Hanyar nan ta zama dangerous area, su ɗage mata ƙafa, su bari al'umma ta zauna lafiya. Wannan shine kiran da muke yi zuwa gare su. Sannan jama'ar gari a tare a ci gaba da yin addu'a. Wannan abin Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan fitinar dan tsarkin sunayensa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.